Babu sharri sharri ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ministan wato tsaro a Najeriya, Janar Christopher Musa mai ritaya, ya yi sammacin manyan hafsoshin tsaron ƙasar bisa yadda ake ci gaba da samun ƙaruwar hare-hare da hallaka al'umma da jami'an soji a faɗin ƙasar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tsarin kafar wato ma'aikatar yaɗa labarai na haɗin gwiwa da sauran ma'aikatan gwamnati zai taimaka wajen ƙarfafa tsaro a ƙasar. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta ce ta samu umarnin kotu na ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i. Yayin da ƙasar Iran ta yi barazanar kai hare-hare kan bankunan Amurka da ke wato kan bankunan Amurka da Isra'ila da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. A yau muna Laraba 22 ga watan Ramadan shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 11 ga watan Maris ɗin 2026 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ministan harkokin tsaro a Najeriya, Janar Christopher Musa mai ritaya, ya yi sammacin dukkanin sabbin wato dukkanin manyan hafsoshin tsaron ƙasar domin tattaunawa cikin sirri tare da duba yadda ake ci gaba da kai har-hare, musamman a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Daga cikin waɗanda suka halarci tattaunawar akwai babban hafsan tsaron ƙasa, Janar Olufemi Oluyede, da babban hafsan sojin ƙasa, Laftanar Janar Waidi Shaibu, da kuma hafsan sojin sama Sunday Aneke, wato hafsan sojin sama Sunday Aneke, da shugaban sojin ruwa Idi Abbas. Wannan dai na zuwa ne bayan sabbin hare-hare da aka kai tare da hallaka manyan jami'an soja a jihar Borno. Haka kuma zaman zai duba yadda tsarin tsaron ƙasar yake da kuma yadda aka ci gaba da samun hare-hare a wasu jihohin ƙasar, musamman na arewa maso gabas da arewa maso yamma. Ministan na ganawa da su a cikin sirri wanda za su sake duba sha'anin tsaro tare da ɗaukar wasu sabbin dabaru domin magance matsaloli da ci gaba da kai hare-hare da ake fuskanta a ƙasar. An naɗa Janar Christopher Musa matsayin ministan tsaro bisa ga ƙwarewarsa da kuma kasancewarsa cikin sha'anin tsaro tsawon shekaru, wanda ake sa ran zai samar da kyakkyawan sakamako a sha'anin mulkinsa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta ce ta sami umarnin kotu na ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i. Rahotanni sun tabbatar da cewar hukumar ta ce kotun ta ba ta damar ne domin samun isasshen lokacin kammala binciken da ake yi akan zarge-zargen da ake yi wa El-Rufa'i, inda a yanzu akwai sabbin zarge-zargen cin hanci da rashawa da wasu laifuka da ake zargin tsohon gwamnan da su. An bayar da wannan umarni ne dai a ranar Alhamis a gaban lauyan El-Rufa'i, kuma zai kare wato zai ƙare a ranar 19 ga watan Maris ɗin da muke ciki, kamar yadda ICPC ta bayyana. Lauyan tsohon gwamnan dai ya shigar da buƙatar soke wannan umarni a babbar kotun majistare ta Bwari da ke Abuja, inda ya yi ƙoƙarin gabatar da hujjoji da dama domin tabbatar da cewar ba a bi ƙa'ida wajen tsare El-Rufa'i ba. Sai dai kotun ta nuna cewar har yanzu akwai buƙatar a ci gaba da tsare shi har zuwa a kammala bincike. Mai shari'a na kotun majistare Okechukwu John Akweke ya saka ranar 17 ga watan Maris ɗin da muke ciki domin yanke hukunci ko za a soke wannan sabon umarnin na ci gaba da tsare tsohon gwamnan. Tun da farko dai hukumar EFCC ce ta tsare El-Rufa'i bayan da ta gayyace shi. Daga bisani kuma suka miƙa shi ga hukumar ICPC, inda ake ci gaba da tuhumar sa kan wasu zarge-zarge na badakalar kuɗaɗe da aka samu a gwamnatinsa. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai wasu hare-hare tare da hallaka mutane uku da kuma jikkata wasu a jihar Katsina. 'Yan bindigan sun kai hari garin Jikamshi da ke ƙaramar hukumar Musawa, sannan suka hallaka mutane uku.
Tare da jikkata wasu da dama. Waɗanda aka jikkata tuni aka kai su asibiti domin ba su kulawar gaggawa. 'Yan bindigar sun kai harin ne da misalin ƙarfe 6:10 na yammacin jiya Talata, yayin da al'ummar garin suke gab da shan ruwa bayan kammala azumi na watan Ramadan na 21. Rahotanni sun tabbatar da cewar bayan isar 'yan bindigan suka fara harbin kan mai uwa da wabi, lamarin da ya sa mutane suka fara gudu domin tsira da rayuwarsu. Haka zalika, 'yan bindigan sun fasa shaguna tare da sace kayayyaki na miliyoyin kuɗaɗe. Sai dai har zuwa wannan lokaci jami'an 'yan sanda a jihar ba su ce komai a kai ba. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai har ma da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. A lokacin watan azumin Ramadan, jikinmu na buƙatar abubuwa masu ƙara lafiya da gina jiki. A sakamakon haka, nake gabatar muku da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin lafiyar jikinmu da ɗanɗano a cikin girki. Babu shakka shi ne ya fi dacewa da lafiyar jikinmu, musamman a watan azumin Ramadan. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, ga kuma mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. A yayin sahur da buɗe baki, babu abin da ya fi dacewa mu yi amfani da shi face man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ya fi dacewa da lafiyar jikinmu a watan azumin Ramadan. Barka da watan Ramadan daga kamfanin Alrayyan Vegetable Oil. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Katafaren kamfanin Ɗan Musa Investment ya shirya fitar da kukunya a yayin bukukuwan ƙaramar sallah da babbar sallah. Ɗan Musa Investment gidan atamfofi, dogayen riguna, mayafai da takalmi da jaka na gani na faɗa. Wani abun burgewa, a yayin da ake cikowa da rana, kamfanin Ɗan Musa Investment na kaiwa har ƙarfe 12 na dare. Wannan dama ce domin sauƙaƙawa abokan cinikayya don kaucewa zafin rana da cikowar al'umma. Kamfanin Ɗan Musa Investment ya kawo muku galla-gallan kayayyaki na kece raini a farashi mai rahusa. Ga kayayyaki na yara mata har ma da maza, rantsatsin yaduka ga magidanta. Uwar gida, kar a barki a baya wajen dogayen riguna, lafaya, atamfofi, takalma har ma da jakankuna. Katafaren kamfanin na nan a kantin Kwari, filin fakin kan titin Ibrahim Tayo a Kanon Dabo. Shakka babu, kamfanin Ɗan Musa Investment komai ka zo da akwai.
Karɓar bashi batun atamfa ko leshi material kamfani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuna sauraron sa ne da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai a Najeriya, Alhaji Muhammad Idris, ya bayyana cewar haɗin gwiwar ma'aikatar yaɗa labarai da sauran ma'aikatun gwamnati da kuma samar da dabaru zai taimaka wajen ƙarfafa daidaiton ayyukan tsaro a Najeriya. Ministan ya bayyana haka ne jiya Talata lokacin da ya kai ziyarar aiki ga ma'aikatar harkokin cikin gida da kuma ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji-Ojo. Ya ce gwamnatin tarayya ta yi imanin cewar ta hanyar mu'amala tsakanin ma'aikatu da sassa daban-daban na gwamnati za a iya samar da tsarin sadarwa na haɗin gwiwa wanda zai ƙarfafa daidaita ma'aikatar tsaro a yankin, wato a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda da 'yan fashi da makami. Ministan ya bayyana cewar ma'aikatarsa tana ci gaba da ƙulla hulɗa da muhimman ma'aikatu da hukumomi domin fahimtar da ayyukansu sosai tare da tabbatar da cewar 'yan Najeriya sun samu, wato suna samun cikakken bayani kan shirye-shiryen gwamnati da tsarinsu ga ci gaban ƙasa. Ministan ya bayyana cewar ma'aikatar harkokin cikin gida tana kula da al'amuran zama ɗan ƙasa da ingancin tsarin zama ɗan ƙasa, yayin da su kuma suke kula da wayar da kan jama'a ta ƙasa.
Ministan ya bayyana wasu gyare-gyare da ma'aikatarsa ta aiwatar a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Tinubu, musamman a hukumar shige da fice ta Najeriya, wanda ya haɗa da warware tarin buƙatun fasfo na tafiye-tafiye da suka maƙale, ƙaddamar da tsarin sabunta fasfo ta yanar gizo 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje ba tare da zuwa ofishinsu ba, da kuma amfani da sabbin fasahohi wajen kula da iyakokin ƙasa. A cewar Minista Tunji Ojo, lokacin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya hau mulki a shekarar 2023, suna da tarin buƙatun fasfo guda 204,332 da ba a kammala ba. Wannan kuwa gwamnati ta warware su cikin makonni 2.5 kacal, tare da tabbatar da cewar 'yan Najeriya ba za su koma zaman ƙarancin wato zamanin ƙarancin fasfo ba. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da manyan jami'ai daga ma'aikatu biyu, ciki har da sadarwar babbar sakatariyar ma'aikatar harkokin cikin gida Dr. Magdalene Ajani, daraktan sadarwar jama'a Barista Henshaw Ogubike, daraktan hulɗa da jama'a da tsara karɓar baƙi Dr. Suleiman Haruna, da manyan masu ba da shawara daga ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kai ta tarayya, tare da daraktoci da ma'aikatun gudanarwa na ma'aikatar harkokin cikin gida. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta yi barazanar kai wasu hare-hare kan bankunan Amurka da Isra'ila da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan dai na ci gaba da zuwa ne yayin da ake ci gaba da kai wasu hare-hare tun bayan fara yaƙi da aka yi tsakanin Isra'ila, Amurka da kuma ƙasar Iran. Ƙasar Iran dai ta yi barazanar kai wato hare-hare a bankunan Isra'ila da Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Wani mai magana da yawun Khatam al-Anbiya, babban kwamiti na haɗin gwiwar sojin Iran, ya yi barazanar cewa Iran za ta kai hare-hare kan bankunan Isra'ila da Amurka a yankin a matsayin ramuwar gayya ga abin da ya ce an kai hari kan wani banki a Iran. Ibrahim Zolfaghari ya yi gargaɗi cewar mutane a yankin kada su kusanci bankuna daga nisan kilomita 1, kamar yadda gidan talabijin na gwamnatin Iran IRNA ya rawaito. Abokan gaba dai sun ba su, wato a cewarsa, abokan gaba sun ba su 'yancin kai hari kan cibiyoyin tattalin arziki da bankuna mallakin Amurka da Isra'ila, a cewarsa. Haka kuma Iran, wato IRNA, ta ruwaito cewar an kai hari kan wani gini na bankin Sefa, bankin gwamnati da ke Tehran. A ranar Talata, kafafen watsa labaran Iran sun rawaito cewar an samu wasu matsaloli a ayyukan bankin Sefa da wani bankin gwamnati mai suna Melli. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar da sauran abokan aiki, da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.